لك الحمد يا الله والشكر سرمدا. هديت إلينا الإيمان منك تفضلا، وأنزلت قرآنا وأرسلت أحمدا عليه صلاة الله ما شكره على. وناديت اللهم يا خير سامع أعذنا من التسميع قولا ومفعلا. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي المؤمنين، ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا محمدا رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, kamar yadda aka sani, duk rana mai kama da ta yau mukan haɗu a wannan masallaci mai albarka domin tattauna matsalolin da suka shafi rayuwar addinin Musulunci. Kuma rana ce da muke karatu a Alkur'ani mai girma domin tattauna matsalolin da muka fahimta daga cikin saƙon da Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da shi. Idan ba a manta ba kuma, rana ita yau mun fara shiga sabuwar sura, wato sura ta 54, Suratul Kamari. Amma kuma sai lokaci ya yi halin shi. To yau za mu fara daga farkon surar. Muna fata Allah Tabaraka wa Ta'ala ya mana ta goma shi. Ita wannan sura ana kiranta Suratul Kamari. Abinda ake kira alkamaru shine wata, surar wata. Abinda yasa aka kira ta da suna Suratul Kamari, saboda a farkon surar an yi maganar tsagewar wata gida biyu a matsayin alama da ke nuna tashin kiyama ya kusa. Tana ɗaya daga cikin surorin da aka saukar a Makka. Malamai na tafsiri sun haɗu a kan cewa an saukar da mafi yawan ayoyinta a Makka. Illa iyaka an ɗan samu waɗanda suke ganin cewa ba wannan ba, suke ganin cewa akwai wanda akwai wasu ayoyin da ba a Maka aka saukar da su ba. Alaƙarta da surar da muka gama, Suratun Najimi, shine Allah Tabaraka wa Ta'ala a cikin Suratun Najimi daga ƙarshe-ƙarshe ya ce azifatil azifa, mai matsowa kusa ta matso, shine kiyama ta matso. To a nan zai faɗa mana alamar da take nuna kiyama ɗin ta matso. Allah Tabaraka wa Ta'ala ba da bismillahir rahmanir rahim ya ce na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. اقتربت الساعة وانشق القمر.
Iqtarabatis sa'atu, hakika tashin kiyama ta matso kusa. Shekara 1400 da wannan magana, shekara 1400 da wani abu, Allah ya ce kiyama ta matso. Kuma gashi har yanzu kana da rai, muna rayuwa har yanzu bayan saukar wannan aya da shekara 1000. To malamai suka ce abin da ake nufi da ta matso shine ana nufin in an kwatanta da abin da ya wuce, in an kwatanta da abin da ya gabata na duniya, to karewarta ya matso kusa. Kaman kai ne in aka kwatanta rayuwarka, abin da aka riga aka ɗibe ya yi yawa, ya sa mutuwarka a kusa take. Domin duk abin da ke tafe yana kusa. Kullu atin qaribun, kowane abu yana, duk abin da ke tafe yana kusa. Don haka da aka ce iqtarabatis sa'atu, kiyama ta matso kusa, wanshaqqal qamaru, kuma ga wata ma ya tsage a bisa alama ta tashin kiyama. Kenan kecewar wata gida biyu alama ce ta tashin kiyama, kamar yadda aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ma alama ce ta tashin kiyama. Don ya ce bu'istu ana wal qiyamatu ka hataini, ni fa an aiko ni ne ni da tashin kiyama kamar haka muke. Nisan da ke tsakanin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da tashin kiyama bai wuce tsakanin wannan yatsan da wannan ba. Kiyama ta kusa kenan. To me ya faru wata ya tsage biyu? Kun sani annabawa suna da mu'ujiza, kamar yadda waliyai suke da karama, kamar yadda annabawa kafin a aiko su suke da irhasun, kamar yadda mutanen banza su kuma suke da istidrajun, ko kuma ya zamana cewa suna da fadiha. Duka waɗannan abubuwa da na lissafa, guda nawa na lissafa? Ina kyauta da zaton guda biyar ne. Akwai abin da ake kira irhasun, akwai mu'ujizatun, akwai karama, akwai istidrajun, akwai fadiha. Guda biyar ne. Dukkan su saba wa yanayin ɗabi'ar rayuwar duniya ne. Wataƙila ba za ku gane sosai ba sai na ce miracle. Dukkansu nau'i ne na miracle. Guda biyar ne. Miracle iri biyar ne. Ha? Na ɗaya shine irhas, wato shimfiɗa ce za a ba wa annabi. Annabi ne shi, amma bai kai lokacin da zai zama annabin ba, sai a fara nuna wasu irin abubuwa a jikinsa wanda suka saba wa rayuwar duniya. Yadda Allah yake gudanar da duniya sai a canja. Kamar yaya? Kaga girgije dai baya zama lema ga wani mutum. To amma Annabi sallallahu alaihi wa sallama an yi masa wannan, yana tafiya girgije na binsa yana masa inuwa, sallallahu alaihi wa alihi sallama. Lokacin kuma ba a bashi annabta ba. Wannan yana faruwa da annabawa da dama. To idan ya girma aka bashi annabta, duk abin da ya faru da shi wanda yake yayi Ya saba wa yadda Allah yake gudanar da duniya, ya saba wa ɗabi'ar duniya. To wannan kuma shine ake kira mu'ujiza, wato gagarau, abin da ya gagari kowa, ba mai iya yin irin wannan. Kamar me? Kamar abin da muke magana a kai, kecewar wata. Mushrikai ne suka same shi, ce ka dame mu da ƙarerai. Ha? Me sunan wannan maganar? Ba blasphemy ba? Ba shine blasphemy ba? Cin zarafi ko tozarta annabin Allah ko littafin Allah ko Allah mahalicci, ba shine blasphemy ba? To ba za ka iya ƙirga wanda aka wa annabi ba sallallahu alaihi wa sallama, amma sai ta yin haƙuri. So da aka ku ta haƙuri, kar ku zama marasa haƙuri. To shine sai suka ce ka dame mu da ƙarerayi, yanzu abin da muke so ka ba mu alama wacce za ta nuna cewa da gaske Allah ne ya aiko ka. Sai ce me kuke so? Ku faɗa abin da kuke so a yi. Sai wani ya ce ga wata nan a sama, inda gaske Allah ne ya aiko ka, cewa wata kai wata tsage biyu, rabu biyu, ka gaya wa wata haka, in mun ga haka to mun yadda kai dan aiken Allah ne. Ya ce in na faɗa, in na yi haka za ku yadda? Suka ce eh za mu yadda. Ce ya Allah kar ka kunyata ni. Ce kai wata tsage, sai me? Tsagau. Kawai sai wata ya tsage. Kuma ba wai sun ce ya tsage a saman su gan shi a tsakiya akwai tsagi a tsakiya ba, a abin da suka ce shine ka tsaga mana shi biyu, mu ga ɗaya akan dutsen Abi Qubais, ɗaya kuma akan dutsen Qu'aiqi'an. Akwai manyan duwatsu da suka sa kwarin Maka a tsakiya. Suka ce to mu ga ɗaya watan anan, ɗaya anan. Yana faɗa haka kawai sai suka ga ga ɗaya watan anan, ga ɗaya anan. Sallallahu alaihi wasallama. To sun yadda? To kafin mu ci gaba mu yi bayanin rashin yardarsu, bari in ƙarasa maka waɗannan abubuwa guda biyar. Ka san na faɗi guda biyar, na fassara biyu, na yi bayani akan biyu ko? Su ne irhas da mu'ujiza. To idan ba annabi ba ne ya yi irin wannan abubuwan, to karama ce. Wanda ba annabi ba, waliyin Allah, original fa waliyin. Kaza akwai jabu nan kuma ba ni zan gaya maka wane jabu ne wa, a'a, akwai alama. Wajen yin karama ta inda ake gane waliyi na gaskiya da na ƙarya, shi waliyi na gaskiya, makusancin Allah na gaskiya, baya tunƙaho da karama, kamar yadda annabawa ba sa tunƙaho da karama. Ba taɓa samun da mu'jiza, ba taɓa samun wani annabi ya ce kai ku zo ku yadda da ni, bari ma in muku mu'jiza. A ba taɓa samu ba. Sai dai a matsa masa a ce inda gaske kai ɗan aiken Allah ne, to kawo mana shaida, yi mana kaza, sai ya yi. Kamar yadda mutanen Annabi Salihu suka ce in kai annabin Allah ne da gaske, to ka ce taguwa ta fito daga dutsen nan. Suka nuna dutse, dutse na aihuwar raƙuma ne? Sai suka ce wai dutsen ya fito da raƙuma. To yanzu ku idan an yi haka za ku yadda? Suka ce za mu yadda. Sai ce to Allah karka kunyata ni, ka taimaka mu, fito musu da raƙuma daga jikin dutsen nan. Sai suka ga dutse yana tsagewa kawai, sai mai raƙumau, sai ga raƙuma ta fito. To sai aka ce to ka gaya musu tunda suka roƙi raƙuma ta fito, to ga dokoki.
Ita wannan raƙuma za ta ci a ƙasar Allah, duk abin da ya tsiro a ƙasar Allah to ba ruwanta da cewa wai gonar wane ne nan, kawai za ta yi ta ci, kuma ba ta ƙoshi. Ta kama gonar kashi kenan, na kata salihu kenan, ta ci nata, ta ci nata, ta ci na jama'a. Sannan kuma in ta fara shan ruwa, ranar da za ta sha ruwa, to da ta kafa baki a rijiya ɗaya sai ta tsotse duk rijiyoyin gari, ba ruwa yau sai gobe. To haka bambancin karama ta waliyin gaskiya da istidraji na waliyin ƙarya. Shi waliyin ƙarya yana iya ce muku sai in muku ruwan sama, ce sai kawai ce ruwa sauko, sai ruwa ya sauko. Kuma gashi mutumin banza ne, ba bawan Allah ba ne, shaidani ne. To menene wannan? Istidraji ne, ƙofar rago ce Allah ya masa don ya ɓadda mutane da yawa, ya samu hanyar shiga wuta mai faɗi. To irin shi idan ya zo yi yakan iya kuskurewa, Allah sai ya ƙi yadda. Ranar da Allah ya so sai ya masa fadiha, sai ya kunyata shi, kamar yadda aka wa Musailamatul Kazzab. Yana irin wannan cika bakin, kawai sai wani mutum ya taso ya ce, Musailama, ka ce kai annabi ne? Ya ce eh. Za ka iya yin komai? Ya ce eh. To ni mai ido ɗaya ne, ka dawo min da ido na ɗaya su zama biyu daidai da na kowa. Sai ya ce to matso nan. Yana zuwa sai ya kama kanshi, ba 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 tup, yana tofa masa sai ɗayan ma ya makale. To kaga fadiha kenan, an kunyata shi kenan, an gane? To shi Allah ba abin da baya yi. To ku dawo kan magananmu, sun roƙi a raba musu wata, an raba musu. Amma matsalar ita ce wa in yarau ayatan.
وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر.
Wa in yarau ayatan, kuma idan suka ga mu'ujiza, aya a nan ma'ananta mu'ujiza, domin kalmar aya a cikin Alkur'ani tana da ma'anoni. A Larabci in an ce aya, to tana iya ɗaukan cikakkiyar magana, sentence. Tana iya ɗaukan fasila, inda aka samu full stop a magana, shine ake samu tsakanin wannan aya da aya a cikin Alkur'ani. To kuma tana iya zama alama ta wani abu. To shi yasa ake kiran mu'ujiza aya, alama ce ta gaskiyar annabi. To idan suka ga mu'ujiza kamar irin wannan, ya ƙulu sihirun, sai su ce wannan ai dabo ne. Nan an ce suna faɗa, bi ma'ana sun faɗa, domin lokacin da suka gani sai wani ya yi ya ce, a karfa ku yadda da abin da kuka gani, Allah ya yi muku dabo ne. In kuma kuna ganin cewa da gaske ne hakan ta faru, to ku bari gobe zuwa jibi a samu matafiya da suka shigo garin Makka waɗanda ba sa garin Makka aka abin ya faru, to ku tambaye su a hanya a wajen Makka da suke tahowa sun ga wata ya tsage biyu. To shikenan sai aka jira kwana ɗaya zuwa biyu, duk wanda ya shigo Maka bako sai a ce kai, rana kaza ka ga wata wai ya tsage da daddare? Ce ƙwarai da gaske na gani, abun mamaki. To sai suka ce a'a, wato Muhammadu sihirin nashi ya wuce, ya kai ko ina, har ya kai ga yana iya yi wa wata ma sihiri, ya wa watan ne sihiri. To shine sihirun mustamirrun kenan, wato sihiri wanda yake haɓaka, yake ƙaruwa ko da yaushe. Malamai suna da magana akan fassarar mustamirrun, amma wannan ita tafi kusa da daidai.
Cewa sai su ce wannan sihiri ne mai haɓaka. To kaga sun ƙaryata kenan, sun ƙi yadda. Sai ce wa kazzabu.
وكذبوا واتبعوا أهواءهم وكل أمر مستقر.
Wa kazzabu wattaba'u ahwa'ahum, kuma suka ƙaryata, suka ce ƙarya ne, dabo kawai yayi. Ƙaryatawa ba ta cikin blasphemy wanda ake abin nan damuwa ma da shi. Duk inda aka ce a yi hukunci ma wanda ya zagi Annabi ko Allah ko Alƙur'ani, sai aka ce amma da sharaɗi kar ya zama ya zage shi ne da abin da ba da shi ya kafirta ba. Daka idan mutum ya ce Alƙur'ani ƙarya ne, to ba zagin Alƙur'ani ya yi ba, saboda daman ai bai yadda da Alƙur'anin ba. Shi da ya san gaskiya ne, da ya yadda gaskiya ne, ai zai bi. To bai bi ba, sai ya ce ƙarya ne. To wannan dama abin da yake kai kenan. Ko ya ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi sallama can ga bakin shi ya yi ƙarya, to har yanzu dai abin da yake faɗa ne. Harkar blasphemy ko zagin addini ko cin zarafin addini wani abu ne wanda yake babban maganin shi guda ɗaya shine tolerance, wato kau da kai. Za mu yi magana akan kau da kai ɗin anjima, amma kafin mu yi zan gaya maka wani abu guda. Idan kuka ce ba za ku yi haƙuri ku kau da kanku akan masu zagin addini ba, to za ku samu matsala, musamman in kuka ce kun bar hukuncin a hannun kowa da kowa. Kar ku manta an kashe wani musulmi a jihar Sokoto ba da daɗewa ba, haka ne? To sai ka dawo ka duba lokacin da aka kashe Debora. Masu hangen nesan cikinmu sai suka ce a'a, ba haka ake yi ba, ba a barin kowane Dick and Harry ya je ya ɗauki hukunci ya kashe wani da sunan wai yana kare addini. Ba a yin wannan. Idan an yi, za a yi fauda, za a shiga hayaniya. To ka abin da ya faru a lokacin, sai aka ƙirƙiro wani sabon suna, wai 'yan daɗi anna. Kalmomi irin na abin nan cin zarafi da zagi da mutunci, wai shine addini, wai su masu addini ne nan, wai suna nuna muku su ne masu imani. To ana nan sai gashi garin rigimar Bauchi ɗin nan, sai aka samu wani a Sokoto, shaidu sun nuna cewa musulmi ne mai imani, mai ƙoƙarin zama ahalus sunna. Kawai da ya yi wata magana akan addini, kawai sai wani ya ce, ya yi kururuwa ya ce la, gashi ya zagi manzan Allah. Sai aka je aka far masa, aka kashe shi. To kuma abin bakin ciki da yake ba su da adalci, wayanda suka yi wayancan surutan da cin zarafin al'umma ba su fito kuma sun yi magana sun ce, oh, to gaskiya ne fa, ashe ya kamata abubuwan nan a tsaya a bi su a hankali, kamar yadda wasu malamai suka faɗa, suka ce a dinga bari ana tantancewa, ana ba wa hukuma damarta. Don haka dole ne mu dawo hayyacinmu, mu dawo mu yi wa addinin nan namu adalci, bal mu wa kanmu adalci. Wayannan zage-zage da tunzurawa da tashin hankali ba za su kai mu ko ina ba, sai su mai da mu baya. Bari in ƙara muku wani misali da ake ciki yanzu. Yanzu ka san an naɗa ministoci ko? To an buɗe shafi kuma sabo yanzu da shi ake yi. A'a, ya za a ba wa ma'aikata kaza, ya za a sa wanda ba musulmi ba, a'a, ma'aikata kaza an sa wanda bai iya ba, ma'aikata kaza. Yan uwa, ba wannan za mu yi ba yanzu, ba lokacin maganganu irin wannan ba ne.
Maganar da ya kamata mu yi ita ce mu koma wajen Allah mu roƙe shi alherin da ke cikin al'amura. Tunda ba su fara aikin ba, balle mu ce wani ya mana laifi a ciki. Kuma koda wani ya taɓa yin wani laifi ko sakaci a baya, to yanzu ba wannan za mu tono ba, yanzu ba wannan ya kamata mu tono ba. Abin da ya kamata mu yi shine, tunda dai har hukumar ƙasa ta ba shi matsayin minista, to abin da ya kamata mu yi shine mu roƙi alherinsa, mu ce waɗannan ministoci da aka naɗa, Allah ya tilasta su su mana adalci, Allah ya sa su a gaba, ya canja al'amuransu, ya nuna musu hanyar yin adalci, ya ba su ƙwarewa da za su ci nasara. Na ɗan yi wani bidiyo akan haka, na faɗa na ce jama'a da Allah a yi addu'a waɗannan ministoci da aka naɗa, Allah ya ba su ikon yi mana adalci. Domin ta iya yiwuwa kuna son wani abu kuma ya zama sharri ne a wajen ku, wani abun da kuke ki kuma ya zama shine alheri a gare ku. Ba wanda aka fi magana ma ina jin kaman guda, kaman ministry biyu, da tsaro da Abuja. Tsaro an ba wa mutane 'yan bani na iya sun ce ai ba su kware ba, ba za su iya ba. Suna fa'ali, ina fa'ali, ina kyakkyawa, menene furici. Akwai fata na gari. Bahaushe yana cewa fata na gari menene? Lamiri ne. Me yasa ba za mu musu fatan alheri ba? Ina fata ana fahimta. Mu musu fatan alheri, mu musu addu'a. Idan har wani abu ya faru kuma daga baya, to a nan lokacin kuma kowa yana da bakin da zai yi magana. Hakanan Abuja, wani ya ce wai ba a musu daidai ba, an kawo wanda ba musulmi ba. To ƙasar tamu ce mu zalla ne tukun da za a ce wanda ba musulmi ba dole sai ga inda za a kai shi? Mi wa kanmu adalci mana, ƙasar ta zauna lafiya. Kuma galibi ma sai ga mutum shi ba ma Abuja yake ba, yana waje can ne yake tono mana rigima. Mu da muke cikin Abuja mu za mu ɗanɗana aiko in aka tunzura shi tun yanzu ya fara mana rashin adalci. Ku je ku duba ku gani, akwai maganganun da suka daɗa tunzura Jonathan lokacin da Yar'Adua bai da lafiya. In an ba mutum mukami, kada ku mayar da kanku abokanan fitina da shi tun kafin ma ya shiga ofis ɗin. Ku masa fata na gari. Ba laifi ba ne ku ce in kuna da shaida akan cewa lokacin da yake gwamna ya yi abu kaza, to sai ku ce to muna fatan kar ya maimaita irin wancan. Muna fata Allah ya sa mu zauna lafiya, Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. To kaga sun ƙaryata ko? To wa kazzabu, sai suka ƙaryata, wattaba'u ahwa'ahum, kuma suka dinga bin son zuciyarsu. Ha? Yanzu ai abin da yasa kake zaune, bari ma misali da misali, yanzu na ɗauki ruwa na sha. Me yasa na sha? Saboda zuciyata tana me? Tana so. Ba haka bane? Ko ka taɓa cin abin da zuciyarka ba ta so? Ha? Kaga duk abin da kake yi a rayuwa galibi in ba tilasta ka aka yi ba, kana yi ne saboda zuciyarka tana so. Ashe a bisa wannan, zuciyarka ta so abu ba matsala ba ce, shi ake kira sha'awa. To amma akwai bambanci tsakanin sha'awa da son zuciya. Son zuciya shine ya kasance sha'awarka ita take rinjayar hankalinka, Maimakon hankali ya rinjayi sha'awa. Idan ya zama na cewa hankalinka yana rinjaya sha'awarka, to kai mutumin kirki ne. Idan ko ya zama sha'awarka ita take rinjayar hankalinka, to baka da hankali. To shine kana cikin hawa, kana son zuciya. Saboda haka sai ya zama suna bin son zuciyarsu. Menene aka kira son zuciya a nan? Shine sun ƙi su hukuntar da hankalinsu wajen yadda da dalili. Idan mutum ya zo da zance, kamata yi ka tsaya ka saurara, ka hukunta hankalinka wajen nemo dalilin kasancewar maganarsa daidai ne ko ba daidai ba, gaskiya ya faɗa ko ba gaskiya ya faɗa ba. Amma haka kawai ka ƙera wa kanka kai ba ka san shi, saboda haka duk abin da ya faɗa akan wannan za ka gina. Yau kuma yayin da ake yi kenan, yayin da ake yi kenan, ana ta maganan rigima ta addini, jayayya ta addini, amma ba objective tattaunawa ake yi ba, zage-zage ake yi kawai, 'yan kaza. Saboda haka za ka saurara ne ka ji karatun 'yan kaza, ina ne gurin da yake ba daidai ba, nan kake nema, ba ka neman ina ne daidai, saboda son zuciya. Yau da yawa mutane suna son zuciya. Wa kullu amrin mustaqir, kuma kowane al'amari zai je ga matabbatarsa. Kowane al'amari, idan kuna kan daidai za a je ga matabbata, in kuna kan bata za a je ga matabbata. Sai ya ce walaƙad ja'ahum.
ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر.
Walaƙad ja'ahum min al'anba'i ma fihi musdajar. Kuma haƙiƙa cikin labarai na abin da ya gabata a rayuwar duniya, abin da yake akwai tsoratarwa a ciki ya zo musu. Labarin Annabi Nuhu ya zo musu, akwai tsoratarwa a ciki. Shi yasa ma da aka faɗi hakan shine za a kawo mana labaran irin waɗannan waɗanda suka gabaci wannan al'umma, waɗanda suka yi wani abu wanda yake na abin nan na tuna, wanda ya kamata a yi tunani. Walaƙad ja'ahum min al'anba'i ma fihi musdajar. Abin da yake akwai tsoratarwa a cikinsa na labarai ya zo musu. Wannan labari, a baka labarin abin da zai tsoratar da kai in kana da tunani, to yana daga cikin hikimomi. Shi yasa aka ce hikimatun baliga.
حكمة بالغة فما تغني النذر.
Hikimatun baliga, wannan matattaran labarai masu tsoratarwa Alkur'ani ne, to shi aka kira hikimatun baliga, azanci wanda ya kai matuƙa. Wani malami ya ji wani yana karatu, ya karanta kamar yadda malamin ne ya karanta, ya ce hikmatun baliga fama tugunin nuzur. Sai ce kai yaro ɗan zamani, taho nan, kaga ƙur'anin ga la yatihi al-batilu min bayni yadayhi wala min kalfihi, hikimatun baligatun fama tugunin nuzuru. Gadi to me bambanci da wato shi yana ganin an rage Alkur'ani da aka ce hikimatun, to ai ba ce hikimatun, da aka ce baliga ba ce baligatun, da aka ce famatugunin nuzuru ba ce famatugunin, da aka ce famatugunin nuzur ba ce nuzuru.
Saboda haka an rage a wurare uku. To wannan duk irin rashin fahimtan yadda abu yake ne. To in ka sami irin wannan, kamata ya yi ka ba a hankali wajen fahimtar da mutum. Wato idan mutum ya ce maka shi musulmi ne ko kuma shi mai bin Allah ne a addini kaza ko ta hanya kaza, to ya rage maka aiki. Tunda dai bai ce bai yadda akwai Allah ba, ai ya rage maka aiki. Kaga ya ce ya yadda akwai Allah, kuma bai ce bai yadda ba addini ba, ya yadda akwai addini, kuma ma shi mai addini ne. Kuma bai ce maka babu annabawa ba, ya yadda akwai annabawa, har ma shi mabiyin annabuwa ne. To ai ya rage maka aiki. Yanzu abin da za ka yi shine ka yi ƙoƙari ka ƙara sashi zuwa ga gurin da kai kake ɗin, ka jawo hankalin shi ta hanyar hikima. Da aka ce hadhihi sabili ad'u ila Allah, sai aka ce ala basiratin. Ka gani, dole ya zama kan basira. Ud'u ila rabbika, ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Tunda ku Alqur'ani ya ce akwai wa'azi mai kyau, to akwai mummuna fa. Ina fata ana fahimta. Allah ya sa dai mai kyan muke yi mu, ba mummunan ba. To hikimatun baligatun ne, fama tugunin nuzuru. Hikima ce wacce ta kai matuƙa, amma duk da haka masu gargaɗi ba za su wadatar ba. Gargaɗi baya wadatarwa sai idan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya so. Ita shiriya a hannun Allah take. Da haka tunda shiriya a hannun Allah take, to lallai ya kamata mu yi ƙoƙari mu nemi shiryar nan a wajen Allah. To sai kuma ya ce,
فتول عنهم يوم يدعو الداع إلى شيء نكر.
Fatawalla anhum. Wato nan ana magana da manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallama, bayan an ce mishi dabo yake yi, an marƙage, an masa ƙarya, an ce dabo yake yi, an zage shi, an ƙaryata shi, sai aka ce fatawalla anhum, ka kau da kai daga gare su. To ka kau da kai daga gare su ɗin nan, yaushe ake magana? A nan duniya ko yau ma yadda da'i ila yau shay'in nukur? A nan ne ake so ka kau da kai ko ba a kai nan ba? Fatawalla anhum, malamai da dama suka ce ana nufin a nan duniya masu zaginka, masu gaya maka ba daidai ba, fatawalla anhum, ka kau da kai daga gare su, ka rabu da su. To bayan sun yadda da wannan fassara kuma sai suka samu kansu a gaban yaya za su yi su haɗa wannan da ayoyin da suke magana akan jihadi, ayoyin da suka ce ka yaƙi wanda ya yaƙe ka. Ha? Kun san ayoyin jihadi ba suna maganan kawai ku tashi ku yi yaƙi da waɗanda ba su fahimce ku ba, waɗanda ba su yadda da addinin ku, ku yaƙe su. Wannan sharri ne aka kawo aka sanya mana a cikin addini. Ƙa'idar yaƙi sai mutum ya ɗau makami a kanka. Ƙa'idar yaƙi a hankalce, hankali ma zai baka cewa duk mutumin da yake ce maka mu zauna lafiya, hankali ya yadda cewa to wannan ba abokin faɗa ba ne. Wata rana wani abu ya faru a nan haka a wani masallacin Juma'a. In kai nan hanyar ba akwai Fegi ba, akwai Kurudu, akwai, to a nan haka ne abin ya faru. Ba na so in faɗi bidabɗi ina ne don kada wanda abin ya shafa ya gano.
Wayanda abin ya shafa su a gane da su ake yi. Amma tabbas ya faru practical. Ran Juma'a ne, ɗan agaji ya sa uniform, ya ɗauko akwati, ya tara hanya. Sai ga mutumin da ya sani ba musulmi ba ya zo daidai wajen, yamar haka. Ka fahimta? Kawai sai ya buɗe wuta. Ba za a zo ba ɗin, ba hanya, no road, an rufe hanya, sallar Juma'a za a yi. Sai ce, "Ka zo mana." Ce, "Me za?" Ce, "Ka zo mana." Sai zai ajiye akwatin ya zo, sai ce, "Ka ɗauko akwatin." Sai ya ɗauko, sai ya zo, "Menene?" Sai ya haka, sai ya sa hannu, sai ya danko kuɗi, sai ya zuba. To yanzu yaya? Yanzu kaga sai akwatin yamar nauyi. Ka gane? Akwatin sai ya masa nauyi, ba wai nauyin yawan kuɗin ba. Yanzu yanda zai iya juya ya tafi, abin ya ba shi kunya. ‘Yan uwa, ba a rigima da wanda baya neman rigima da kai. Ba a rigima da wanda baya neman rigima da kai. Kar ka nemi rigima da wanda baya neman rigima da kai. Kuma duk wanda yake neman rigima da kai, i ƙoƙarin ka kunyata shi. Ɗazu wani ya zo karatu wajena, muna karatu, sai yana neman ya bani labarin wani abu da ya faru. Sai na gaya masa sunan garin da abin da ya faru. Shi ce, "Malashe ka ji labarin nan?" Na ce, "Watakila a Abuja aka ji labarin nan, a wajena aka ji. Domin ni in ka matsa zan iya kira ma waɗanda abin ya faru da su." Wato wani musulmi ne, ranar suna aka taru za a raɗa suna, ya ce wa liman sunan ɗan da za a sa John. Liman ya ce, "Mene?" Ya ce, "John." Ce, "Haba, kana musulmi?" Ya ce, "Na gaya ma sunan ɗana John, in ba za ka raɗa ba ka tafi abinka." Kuma ya dage. ‘Yan uwansa suka taru su kai, ya za ka mana ka? Ya ce, "Wallahi sai dai a fasa, amma ni ɗana sunan shi John." Aka je aka kira sarkin ƙauye, aka ce, "Yaya zai yi haka?" Ya ce, "To ranka ya ɗaya, saboda kai zan faɗi dalilina. Kaga waɗannan ɗin nan da suke wani surutu akan yaron nan, inda dan ta su ne ɗan ba zai zo duniya ba. Matata tana naƙuda muka kai ta asibiti, aka je aka caje ni ₦200,000 za a mata aiki. Dukkansu ba wanda ban bi shi ba, ga su nan a gabanka, su jingini gidana ma, su jingini gonata ma, in samu kuɗin in ceto ran matata da ɗan da yake cikinta, suka kasa. Na zo na yi tagumi a ƙofar gida. Maƙocinmu ɗan ƙabilar Ibo yana da shago a kusa da mu, mun saba da shi, muna gaisawa. Ya zo wucewa ya ce, "Kai, ya naga kayi tagumi?" Ya ce, "Ka ƙyale ni kawai, ba ruwan ka." Ya ce, "To ina makocinka, ya zaka ce ba ruwana?" Ce, "To zaka iya?" Ya ce, "Ka yi haƙuri, me ya faru?" Ya ce, "Matata ce a asibiti za a mata operation, ₦200,000 ta gagare ni." Ya ce, "Zo mu je." Ya shiga gida ya ɗauko ₦200,000, ya ɗauke ni a mashin muka tafi, muka je ya biya ₦200,000. Na ce, "Yaushe zan biya ka?" Ya ce, "A'a, na baka ne kyauta, ai kai makocina ne." Don haka ni kuma na ce zan masa takwara. To yaya za a yi kenan? Sarki ya ce, "To ai ba a yi haka ba, ya kamata dai ka san yadda za ka yi ka saka masa, amma a ce muna da ɗa, muna musulmi Hausawa, a ce ɗan mujan."
Malam, kada magana ya kira shi Yahaya, tun da John Yahaya ne.
To a yi haka ba za a gane ba. Da ya sa masa suna Yahaya da farko, ai ba za a gane ba. Ba zai kawo duk wannan maganganun a gano cewa su gano cewa su addinin da suke magana a kan shi ƙarya ne, ba su da addini. Don mai addini ba zai bar ceton rai ba, ba zai ƙi taimakon na kusa da shi ba. Wani bidiyo yana nan yana yawo, tagin ɗin sunana aka yi na gan shi, abin mamaki. Yaro yana kwana a cikin gonar alayyaho, yaro ɗan shekara 9 ne ko yaushe ko 8, yana kwana a gonar alayyaho. Ubansa ya mutu ya lalace. A cikin al'umma muna ta kashe bayin Allah a aikace, mun fake da sunan addini, mu masu addini ne, ba ma ceton rai, ba ma taimakon al'umma, ba ma yin abin da ya kamata. A gaban ku sai maraya ya lalace, a gaban ku sai mara lafiya ya mutu, a rasa wanda zai ba da kuɗin da za a kai shi asibiti. Menene kuke magana ne wai? Sai rigingimun wannan ya ce ya fi wannan imani. In ka ɗauko ana maganan mu ne masu son manzon Allah, mu ne ahalus sunna, mu ne, idan ka ɗauko annabin ka sanya shi a mizani, ka ɗauki rayuwarmu, sai ka ga irin shi daban, mu daban. In dai za ka kwatanta da kare haƙƙin ɗan adam da taimakawa mai rauni da haƙuri na zamantakewa, sai ga mu ba ma kan tsarinsa. Allah ya sa mu dace. Na? Dole ku ce lokaci ya yi mana tun da kun haifi Jan.
Wancan satin an yi tambaya akan wasan kwaikwayo da kuma hukuncin kallon ƙwallo, kace za a yi bayani.
A na yi magana akan kallon ƙwallo ko? Har na bambanta tsakanin a mai kallon ƙwallo da mai buga ƙwallo da masu neman kuɗi a jikin ƙwallo ko? Sai dai ku ce yau kuna so ku yi magana akan wasan kwaikwayo. To maganar wasan kwaikwayo tana da faɗi. Bari in fara muku da wani abu. Ko kun san limamin Ka'aba ya zama ɗan wasan kwaikwayo? Ko bai faru ba? Limami ne lokacin da aka naɗa shi a shekarar da aka zaɓi Obama, a shekarar aka naɗa shi limanci a Ka'aba ko? Yana cikin waɗanda suka iya kuɗuba, suke da murya mai daɗi a ƙira'a.
Tarawi yake yi.
Ya yi tarawi a Madina ko?
A Makka ma.
A Makka ma ya yi tarawi a Madina, ya yi a Makka, kuma ya yi limancin Ka'aba Juma'a so ɗaya. To, aka zo aka matsa masa da tsanani akan abubuwa, kawai sai je shiga abin nan, shirya fim. Ka gane? To me hukuncin fim tuku? Yanzu nan ba ina ce maka wai shi ya yi daidai ko bai yi daidai ba, na baka background ne ka san yana iya faruwa, yana faruwa, ko zai iya faruwa ma a ƙasar ku in aka yi wasa, a samu wani wanda yake malami ne zo yana fara shirya abin nan, fima-fimai. Ko kuma ka samu wanda ya san wani abu na addini. Cikin wayanda suke shirin fim ɗin Hausan Najeriya ko waɗanda za a ga suna karanta ayoyi ko? To, ka gani. To, don haka fim da kake ganin shi, wasan kwaikwayo da kake ganin shi, wato ba dama ka ba shi hukunci guda ɗaya. Sai ya zama menene ake koyarwa a ciki, me aka shirya, me kake kallo. Abin da ake gudu shine kada ya zama akwai maganganu masu tada hankali a ciki, waɗanda za su kawo rigima a tsakanin al'umma ko za su lalata tarbiyyar al'umma. Maganganun kawai, ko kuma shiga da take ciki, a yi shiga wacce ta ɓata al'adun mutane ko imaninsu ko wani abin da ya kama da wannan. Amma dan an shirya fim domin a nuna muku tarihin wani abu da ya faru Akwai fimafimai da yawa da aka yi, akwai Ashabul Kahfi, akwai na larabcinsa, akwai na turancinsa. Yanzu da za ka samu, da za ka shiga Google yanzu nan, ba sai an jima ba, yanzu nan ka shiga Google ka nemi the best 100 films, the best 100 films a duniya, ba na kyautata zaton za ka gama ba ka samu Ar-Risala ba. Fim ne da aka shirya akan tarihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi sallama tun daga farko har ƙarshe. An yi na Umar ɗan Khaɗɗabi, an yi na Abubakar, an yi na Hassan da Husaini, an yi fima-fimai waɗanda suka shafi ta musulunci. Ban ji ba. Da irin su Hajjaj ibn Yusuf da Sakafi da sauransu, suna da yawa. Akwai musalsalat wanda za ka ga ya kai guda 500, kamar wannan Artugrul ai ya kai guda 500. Na ɗansa kuma Usman ana yi har yanzu ba a gama ba, sun tsaya ma hutu, amma an yi 300 da wani abu. So abin da za ku yi, na sha faɗa, abin da za ku yi akan fim shine ku dawo ku jawo 'yan fim ɗin nan, ku nuna musu abin da kuke ganin ya saba wa zamantakewar ku ko al'adarku ko addininku, a su gyara. Amma ba za ku iya cewa a daina fim a wannan lokacin ba. Allah ya sa mun dace. Liman, a mana addu'a.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم.